Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A yau muke samun labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na zawarcin ɗan wasan gaban Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekara 25 da ɗan wasan gaba na Manchester United da Ingila Marcus Rashford mai shekara 26 da ɗan wasan tsakiya na Barcelona da Spaniya Gavi mai shekara 19 a wannan bazarar. Manchester United da Liverpool na cikin ƙungiyoyin Firimiya da ke son ɗan wasan tsakiya na Atalanta Ederson, kuma ita ma Arsenal da Newcastle da kuma Tottenham su ma suna sha'awar ɗan wasan na Brazil mai shekara 24. Ita kuma ƙungiyar Juventus tana son Ederson, sai dai ƙungiyar ta Serie A ta yanke shawarar ɗauko abokin wasansa na Atalanta Koopmeiners mai shekara 25. Manchester United na zawarcin ɗan wasan baya na Juventus da Brazil Bremer mai shekara 26 a kan Euro miliyan 70. Mataimakin shugaban ƙungiyar Fulham Tony Khan ya ce ƙungiyar za ta yi nazari kan tayin da aka yi wa ɗan wasanta na tsakiya Joao Palhinha mai shekara 28. Manchester United na son sake zawarcin ɗan wasan gaba na Bayern Munich da Ingila Harry Kane mai shekara 30 da ɗan wasan tsakiya na Barcelona da Netherlands Frenkie de Jong mai shekara 26 a wannan bazarar. Aston Villa ta samo shirin siyan ɗan wasan tsakiya na Red Bull Salzburg Oscar mai shekara 19 ɗan ƙasar Isra'il, wanda kuma ke jan hankalin Manchester United da Arsenal da Liverpool da Newcastle da kuma Barcelona, inda aka yi wa ɗan wasan kuɗi Euro miliyan 20. Duka-duka ne nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.